Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan tasha tamu mai tarin albarka. A yau abin da za mu yi, za mu nuna muku hanyar da za ku yi amfani da Amazon Affiliate Marketing domin ku samu kuɗi a account ɗinku domin magance matsalolin rayuwa. Abin da nake so ka sani shine wannan hanya za ka iya yin arziki da ita, za ka iya yin kuɗi. Ina tabbatar maka da cewa kafin wani lokaci wasu mutane da suke maka wani gani-gani, wannan ya wuce. Abin da za a yi na farko shine, wacce ce wannan hanya? Ita ce Amazon Affiliate Marketing. Da farko ma, me ake nufi da Amazon Affiliate Marketing? Abin da ake nufi da wannan a Amazon Affiliate Marketing shine tallata wani product ɗin da ke Amazon, a siyar da shi, kai kuma ka samu naka percentage ɗin. Da yawan mutane suna tunanin cewa, to ta yaya za su yi su tallata product kuma su siyar? Abubuwan da suke faruwa suna da yawa. Duniya yanzu ana amfani da siyan kaya ne ta online. Da yawan mutane suna amfani da siyan kayayyaki ne a online domin al'amuran yau da kullum. Wani lokacin wasu abubuwan kan iya faruwa. Mutum kan iya duba ƙasar da yake zaune, misali mu ce wa'anda suke zaune a Afirka, especially Nigeria, sukan yi tunanin cewa duniya ta ƙare daga nan ne. Lallai kuma ba haka ba ne ba. Abin da ya kamata mutum ya sani shine Najeriya girman state ɗaya ne a America. Kuma America tana da irin wannan state ɗin guda 50. Saboda haka za mu iya cewa kashi sama da 80 na wasu ƙasashe a duniya suna siyan kaya ne a online. So abin da ke faruwa shine kawai za ka fara naka kasuwancin. Idan ka fara naka kasuwancin ba a Najeriya, kar ka ce wai a Najeriya za a siya, a'a. Za a siya kayanka a duniya ne. Tsari ne wanda yake da shi akwai a duniya. Idan ka bi tsarin, za ka siyar da kayanka a duniya, za ka samu naka percentage ɗin wanda za ka yi alfahari da shi. Akwai mutanen da suke haɗa dala 10,000, 30,000, 20,000, har dala 100,000 da wannan harkan affiliate marketing ɗin a duk watan duniyan nan. Idan ka ɗauki dala 10,000, kwatankwacin miliyan 10 da wani abu ne a Najeriya, har ma za a iya cewa ya kai kusan miliyan 10 dala 10,000. So kaga ko da a shekara ɗaya wa'annan kuɗin kake samu, za su ishe ka, ka fi da yawan mutanen da suke aikin gwamnati a manya-manyan wurare, wa'anda suke 'yan kasuwa da manya-manyan shaguna, ka fi da yawan su samun kuɗi. Abin da kuma za ka yi idan za ka yi wannan shine kana da buƙatar ka je Amazon. Amazon za mu sa link ɗin a ƙasan wannan bidiyon, za ku yi clicking a kan shi, zai kai ku yanda za ku je har ku yi rijista ɗin a Amazon ɗinku. Idan ka je Amazon, za ka fara yin rijista ne da su. Idan ka yi rijista da su Amazon ɗin, za ka je inda za ka tallata making money with Amazon. So za ka sauka ƙasa, za ka ga inda aka rubuta cewa kai ga making money with affiliate marketing. So za ka shiga nan wurin, za ka yi rijista. A mutanenmu da suke, musamman mutanen da suke Najeriya, za ka ga wani yana cewa yana da mutane miliyan 1 followers, yana da 100,000 kaza followers a Instagram ne ko a TikTok ko a Facebook ko a wani abu da haka. Amma daga ƙarshe bai san abin da ya kamata ya amfani da wa'annan mutanen ba. So idan kana da irin wa'annan mutanen, ko kana da YouTube channel ɗinka, ko ma baka da shi, a ƙaddara ma baka da Instagram account, baka da TikTok account, baka da Facebook account, baka da YouTube account, so za ka iya zuwa ka buɗe. Idan ka je ka yi rijista a Amazon, so za ka je ka ƙirƙiri yanda za ka yi ka samu link. Za mu nuna muku, ku kasance tare da mu a wannan channel ɗin, za mu nuna muku a hankali ɗaya bayan ɗaya yanda za ka je ka yi rijistan ka, da yanda za ka zo ka ɗauki link ɗinka, da yanda za ka je ka kai, da kuma yanda za ka rinƙa siyar, da yanda Amazon za su rinƙa baka a kuɗinka. Wannan abubuwan da gaske ne, mutane su daina tunanin cewa wata harka ce ta damfara, ko za a yi deceiving ɗinsu, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza. Ba haka ba ne ba. Babu wani mutumi da zai yaudare ka a harkan affiliate marketing. Idonka a buɗe yake. Idan ka je ka yi rijistan, za ka ɗauki link, duka za mu nuna muku yadda za ka yi, za ka ɗauki link ɗin bidiyon ka, da yadda za ka kai shi, da yadda za ka yi ka je ka ɗauki product ka rinƙa siyarwa. Abu na biyu shine Bayan ka yi rijista, za ka san menene za ka yi kasuwanci a kan shi. Za ka yi kasuwanci a kan kamara ne, za ka yi kasuwanci a kan kayan gida ne, za ka yi kasuwanci a kan kicin ne, za ka yi kasuwanci a kan kayan sawa ne, za ka yi kasuwanci a kan kwamfuta ne. So sai ka zaɓi abin da kake so ka yi kasuwanci a kan shi. Shi wannan abun ko da earpiece ne wanda ake sawa a kunne ake jin magana, ko kuma Bluetooth. Da yawan mutane za ka ga a ƙasashen da suka ci gaba, komai, ko ɗan kunne mace za ta siya, za ta siye shi a online ne. Takalmin sawa za ta siye shi a online ne. Agogo, glass, dukansu suna siya a online ne. So saboda haka za ka duba abin da ya kamata kake sha'awan ka siyar. So idan ka duba abin da kake sha'awan ka siyar, za ka zo ka ga, za ka iya bincikawa ka gani masu siyar da wannan abin nawa suke generating a wata. So za ka iya ganin wanda suke siyar da wannan abin suna samun kaza a wata, suna samun kaza a wata. So saboda haka zai baka ƙarfin gwiwan kai ma bari ka fara. So idan ka je ka fara kuma, idan ka ɗauki wannan abin yanzu, za ka je za mu nuna muku. Kasance tare da mu, wannan bidiyon zai zama series ne, zai rinka tafiya ne. Za mu akwai lokacin da za mu shiga da ku cikin kwamfuta mu nuna muku yadda za ku yi, ka shiga nan ne, ka shiga nan ne, ka fita nan. Wannan kamar muna gabatarwa ne na abin da ya shafi affiliate marketing, yadda za ka yi ka fara shi da irin kuɗin da za ake samu a ciki. Da yawan mutanen mu za ka ga sun gama aiki, musamman a Najeriya, amma sun gama karatu amma babu aikin yi. So abin da ke faruwa shine mutanen da suke karantar da su, za ka samu wasu mutane ne wanda sun haura shekara 50, sun haura shekara 60. So da yawan abubuwan da suke faruwa a duniya, wa'annan mutanen suna tunanin yaudara ne, suna tunanin ba zai yiwu ba, suna tunanin ƙarya ne. So saboda haka ma student ɗinsu a makaranta ba sa encouraging ɗinsu akan su yi wannan abu. Bari in ba ku misali, kamar yanzu a ce masu karantar da mass communication, amma za ka ga mutum ya gama mass communication ɗin shi, za ka same shi bai da kamara a gidan shi, bai da studio, bai san abin da ake nufi da green screen ba, bai san kaza ba, bai san kaza ba. Burin shi da mentality da aka sa mishi a makaranta shine ya je ya aiki a NTA, AIT, Channel TV da sauransu, da irin gidajen rediyo haka. So ina aikin yake? Babu aikin. So kaga inda mutanen da suka san zamani ne, hatta lakcarorin za ka ga tun daga makaranta za su rinƙa gaya wa ɗalibai akan ga yanda za su yi su samar da kuɗi. Za ka ga mutanen da suka zo suka mamaye kafafen sada zumunta mutane ne waɗanda ba su je sun yi karatun mass communication ba, amma sun samar da mutane, sun samar da al'umma. Da sun san yadda za su samu kuɗi da wa'annan mutanen, da sun fita daga cikin talauci. To a hankali, kada mutum da ga abu ya zo ya ce ƙarya ne. Ba komai ne ƙarya ba. A halin da ake tafiya yanzu, abin da ya shafi samun kuɗi a online, ana ma danna ƙarya ne, saboda shi duk inda ƙarya take tana fitowa ƙarara ne, wannan kuma gaskiyan na ƙara fitowa. Saboda ku kasance tare da mu a wannan channel ɗin namu. A wannan bidiyoyin za mu rinka zuwa muku da series abin da zai rinka faruwa, yadda za ka yi ka rinka samun kuɗinka a affiliate marketing ne, drop shipping ne, da sauran hanyoyin samun kuɗi a online wa'anda za mu koya muku su step by step da kuma yaren Hausa. Insha Allahu, in dai kana tare da mu kuma kana zuwa kana gwadawa, za ku rinka gaya wa mutane cewa akwai hanya kuma ta samun kuɗi. Ku danna mana subscribe, sannan kuma duk kana da wata shawara, so ka rubuta mana a comment section. Insha Allahu za mu saurare ta kuma za mu baka amsa. Muna godiya. Thank you very much.